Ya yi tashin goron zabi a cikin 'yan shekarun nan. Sai dai bana shirin komawa makaranta ya zo da ƙarin ƙalubale, inda mafi yawan makarantun kuɗi na Kano suka ɗaga kuɗin makaranta da kaso 50 zuwa 5 cikin 100. Wasu daga cikin iyaye da suka kalubalanci abin da suka kira ƙarin kuɗin makaranta kwatsam sun bayyana damuwarsu a tattaunawar da suka yi da Arewa Rediyo.
Yarinya ta nursery 1 and school fees ɗin yanzu har ya kai 800,000. Ina za mu sa kanmu? Exploitation ɗin gaskiya ya yi yawa. So muna roƙo ga gwamnati Kano ta shigo ta duba wannan lamari.
Za a ƙara babu notice, sai saura sati ɗaya, sati 2 a koma makaranta kaga an fito da school fees update, an canza school fees. Banda ɗin gundarinsa shi ma za ka ga an saka maka kuɗin fati ne, kuɗin wacece, an ƙaƙƙara wasu kuɗaɗe da kwata-kwata ma bai kamata a ce suna ciki ba.
A ce duk term sai an narka mutane kuɗaɗe, kuma ga halin rayuwar ake faru da take da ake ta fama da ita. Gaskiya kamata gwamnati ta ga ciki ta yi magana a kai, saboda mu ba wa iya biya.
Tare da ƙarin kuɗaɗe karatu, jarabawa, gyara, ICT, littattafan karatu, harajin PTA da kuɗin kayan karatu, zangon farko shine mafi tsada a duk shekara ta makaranta. Ko da yake mafi yawan makarantu sun sanar da ƙarin kuɗin ne kusan wata guda kafin lokacin buɗe makarantu. Ganin cewa matakin bai dace ba ganin halin matsin tattalin arziki da ake fama da shi. Shugaban ƙungiyar iyaye da malamai na jihar Kano PTA kenan, Dalhatu Salisu Mai Jumuri, ya shaida wa Arewa Rediyo cewa duk da yawan korafe-korafen da aka yi a baki, har yanzu ba wanda ya sanar da ƙungiyar halin da ake ciki a rubuce.
Gaskiya sai mun tabbatar da mun samu complaints din directly from the parents, wato mun samu shi korafin daga iyayen yaran, mu ga makarantun da suka yi, sannan mai kiran.
Ya bayyana cewa duk da cewa ƙungiyar PTA na wakiltar iyaye da malamai a makarantun kuɗi, ba za ta iya ɗaukar mataki ba har sai an turo musu da rubutaccen takardar koken da ake yi akan ƙarin kuɗin makarantar. Duk da ƙarin kuɗin, wasu malamai na makarantun kuɗi da suka yi magana a ɓoye sun tabbatar da cewa shugabannin makarantun ba su da niyyar duba batun ƙarin albashinsu. Ita kuwa mataimakiyar shugabar ƙungiyar masu makarantun kuɗi ta ƙasa, Maryam Magaji, cewa ta yi ba a tashi sanar da ƙarin kuɗin ba sai da aka bi dukkanin tanade-tanaden da doka ta gindaya.
Abin da muke so mu fahimtar da iyaye shine su sani mu masu son ci gaba ne, kuma kafin makaranta ta ƙara kuɗin makaranta akwai hanyoyin da ya kamata makarantu su bi domin su ƙara kuɗin makarantar nan. Na ɗaya, muna gayyatar iyayen yara don su zo taro na iyayen yara wanda muke sauraron ko zaton mu samu kashi 80 ko 90 cikin 100, kuma muna gayyatar hukumar kula da makarantu masu zaman kansu na jihar Kano ko na ƙasa domin su tabbatar da cewa an yi mitin ɗin nan kuma iyayen yara sun yadda da ƙarin da aka yi na kuɗin makaranta.
Sai dai wani mai sharhi kan harkokin yau da kullum, Malam Isa Garba, ya zargi masu makarantun kuɗi da ci gaba da yi wa malaman su ɗan gushe duk da tarin kuɗaɗen makaranta da suke karɓa, inda ya buƙaci gwamnati da ta tabbatar da cewa makarantun na ba da ilimi daidai da kuɗin makarantar da suke karɓa a hannun iyayen yara.
Mun san da yawa daga cikin iyaye sukan kai 'ya'yansu makarantun kuɗi ne ba wai don ƙarfinsu ya kai ba, a'a, sai dan a matsayinsu na iyaye suna son su ba wa 'ya'yansu ilimi ingantacce, wanda kuma suna ganin wannan ingantaccen ilimin da suke nema ba za a same shi a makarantun gwamnati ba. Saboda haka ya kamata ya zama cewa gwamnati da duk wasu masu ruwa da tsaki a harkar ilimi cewa an sa ido a kan yadda makarantun kuɗi suke ƙara kuɗaɗe ba bisa ƙa'ida ba, a kuma tabbatar da cewa ingancin ilimin da kowace makaranta take bayarwa yana zama daidai da kuɗin da ake biya.
Hukumar kula da makarantun kuɗi da na sa kai ta jihar Kano, wacce ke da alhakin kula da harkokin makarantun kuɗi, ta jaddada cewa ba a yarda wata makaranta ta ƙara kuɗin makaranta ba ba tare da bin ƙa'idojin da doka ta gindaya ba. Shugaban hukumar, Comrade Baba Umar, ya bayyana cewa bisa dokar shekarar 2014 sai an sami yarjejeniya tsakanin iyaye, malamai da shugabannin makarantu kafin a ƙara kuɗin makaranta. Ya kuma buƙaci iyaye da suka yi ƙorafi akan dukkan wata makaranta da ta karya wannan doka.
Mai makaranta ya bi doka ta 2014 wajen sanar da wannan hukuma ta gwamnati cewar ina son yi ƙarin kuɗin makaranta. A wannan dama ce za mu tabbatar da cewar mun tura wakili wanda zai halarci taron iyayen yara da malamai, mu tabbatar da cewar an tsaya tsakiya tsakanin mai makaranta da gwamnati da iyayen yara, a Ya adalci kuma dukkan wani mutum da ya tsaya ice zai yi wannan ƙarin kuɗin makaranta, za mu tabbatar da cewa doka ta yi aikinta. Ba za mu tsaya muna ji muna kallo a mai da harkar nan wadda karatun ma ga iyayen yara zai zama abin koke-koke ba.
Idan muka yi nazari akan abubuwan da muka tattara a wannan rahoto, abubuwa guda biyu sun tabbata: ko dai iyaye ba sa shiga a dama da su akan harkokin da suka shafi karatun 'ya'yansu, musamman wajen halartar taron iyaye da malamai na PTA, ko kuma mamallakan makarantun 'ya'yan nasu sun kare waccan doka ta hukumar da ke kula da makarantun kuɗi da na sa kai ta jihar Kano. Ko ma dai yaya ne, akwai buƙatar ɗaukar matakin da ya dace gudun kar karatu a makarantun kuɗi ya fi ƙarfin ɗan talaka, musamman la'akari da kai kawo da ake ci gaba da yi akan taɓarɓarewar karatu a makarantun gwamnati.
To a gaishe da Abdulrahman Balarabe Isa cikin fassarar wannan rahoto. To a gurguje, yau ne al'ummar jihar Rivers za su yi zaɓe na ƙananan hukumomi a wannan rana ta Asabar. Labaran ake saurara daga nan Arewa Rediyo, mita 93.1 zangon FM. A dakace mu.
Komai ake buƙata kayi.
Jinjina, yabo da godiya ga gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf, mai tausayi da jin kan al'umma, wanda yake gudanar da ayyuka managarta a lungu da sako na jihar Kano. Cikin ayyukan da gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf ya gudanar, akwai ayyukan da hukumar bincike da adana muhimman bayanai ta binciko masa. Babu shakka gwamna Abba Kabir Yusuf ya cika gwarzo, domin dukkanin matsalolin da hukumar bincike da adana muhimman bayanai ta kai masa ya magance su, wanda suka haɗar da matsalar hanya, ruwan sha, asibiti, makarantu da kuma taimakon al'umma akan matsaloli daban-daban. A saboda haka hukumar bisa jagorancin Darakta Janar Gimbiya Nana Asma'u Jibrin take kira ga al'ummar jihar Kano daga ƙananan hukumomi 44 da su riƙa sanar da hukumar matsaloli, musamman ma matsalolin da ke buƙatar ɗaukar mataki na gaggawa. Allah mun gode da samun gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf a wannan lokaci, domin ya fidda Kanawa kunya. Wannan saƙo ne daga hukumar bincike da adana muhimman bayanai ta gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin jagorancin Darakta Janar ta hukumar, Gimbiya Nana Asma'u Jibrin.
Abba ka cika gwarzo. Komai ake buƙata kayi.
A duk wayewar gari, hada-hada na ninkawa kuma mu'amalar kuɗi na ƙara yawaita, amma samun tabbas da biyan buƙata kan zama ƙalubale.
Haba, ya za a yi a ce kuɗin nan ba su tafi ba? Sake gwadawa.
Ga Zain POS ya zo da mafita amintacciya, sahihin sauƙi a duk al'amuran aikawa da cire kuɗi ko saye da sayarwa cikin kiftawar ido da kwanciyar hankali, ko da naira ɗaya ce tak. Zain POS fasaha ce daga Beta Stack, kamfanin 'yan ƙasa domin gina 'yan ƙasa, da manufar ƙarfafa ƙananan 'yan kasuwa ta yadda za su kauce wa takaici, fargaba da asara ɗungurungum a kowace gaba. Shi yasa Zain POS ya ɗara sauran rahusa a kowane ma'auni, ba caji, ba tsauri, ba lauje cikin naɗi. Zain POS, sabon abin dogaro mai inganta dogaro da kai. Ku tuntuɓe mu yanzu a ginin sabuwar kasuwar Civic Center, Block 5B, shago mai lamba 2, ko a kira 08122002290 da 08065304410, ko a duba shafin www.zainpos.ng. Zain POS, ba jira ba jimami.
To barka dawo daga sashin talla, labaran ake saurara daga nan Arewa Rediyo. Bara mu ɗauki wannan labari kafin mu je ga ƙasashen ƙetare. Gwamnatin jihar Kaduna kenan ta karyata wani rahoton tsaro da ya sanya jihar cikin jerin wuraren da aka fi yawan sace mutane a Najeriya. Rahoton na SG Morgan ya yi ikirarin cewa sama da mutane 600 aka yi garkuwa da su a jihar tsakanin watan Yulin 2024 zuwa Yunin shekarar da muke ciki. Sai dai a wata sanarwa da mata da labarai ta fitar ta bakin kwamishinan ta, Malam Ahmad Mai Yaƙi, ya bayyana cewa gwamnatin jihar ta ce rahoton na kanzan kurege ne. To a ƙetare kuwa, wata wutar siyasa ta kunno kai a can Thailand bayan kotun tsarin mulkin ƙasar ta sauke firaministan ƙasar Paetongtarn Shinawatra daga kan matsayinta. Alƙalan kotun sun same ta da aikata laifi bayan bayyana an gano cewa ta yi wata tattaunawa ta waya kenan da tsakaninta tsohon shugaban ƙasar Cambodia Hun Sen. A cikin wayar da suka yi, an jiyo tana kiran tsohon shugaban ƙasar da matsayin kawunta tare da saukar rundunar sojojin Thailand. Kotun ta ce irin waɗannan maganganu sun haifar da shakku kan ko tana aiki domin amfanin Thailand ko kuma ƙasar Cambodia take wa aiki ta ƙarƙashin ƙasa. Wannan hukunci dai na zuwa ne yayin da ƙasashen biyu ke takaddama kan iyakokin ƙasashen su.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
Hukumomin birnin Sane a can Afirka ta Kudu sun fara rushe wasu manyan benaye masu hawa biyu mallakin wani ɗan kasuwar Najeriya mai suna George Asaba, bayan hukunce-hukuncen kotu sun aina gine-ginen a matsayin haramtattu. Wannan mataki ya biyo bayan hukuncin da kotun koli ta Gauteng a watan Maris ta yanke, wadda ta gano cewa gine-ginen an yi su ba bisa ka'ida ba.
Za ku Saurari labarin wasanni.
Mai horas da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United Ruben Amorim na ci gaba da fuskantar matsin lamba akan ya sauka daga aikin horas da ƙungiyar tun bayan fitar da ita daga gasar cin kofin Carabao a hannun ƙungiyar Grimsby mai buga gasa mai daraja ta biyu. United ta fice daga gasar ta nan bugun daga kai sai mai tsaron raga. Wannan rashin nasara da ya ƙara dagula halin da Man United din take sa mukanta a bana, inda yanzu take da rashin nasara ɗaya, canza ras guda ɗaya, kuma tana matsayi na 16 a teburin gasar. Abin da ya samu kenan labaran, sai dai kafin ne sallama ga bitar kanunsu. 'Yan wasan ƙwallon ƙafa nan Kano sun koka da ƙarin kuɗin fasfo da gwamnatin tarayya ta yi. Gwamnatin Kaduna ta ƙaryata wani rahoto da ya shigar da ita cikin jerin jihohi da aka fi garkuwa da mutane. A yau ne al'ummar jihar Rivers ke zaɓen ƙananan hukumomi. Ƙetare, kotu ta sauke firaministar ƙasar Thailand daga kan matsayinta. Babbar magana, agola ya mari mai gida. Babbar magana, agola ya mari mai gida, karin maganar kenan wannan rana. A madadin kowa da kowa, Sandra ce ta shirya labaran, Kamal ɗin ya sarrafa na'ura. Sunana Abdulmumin Abakar Tsanyawa, barka da safiya.